In ji masu karin magana, wasu sun kare, wasu na tafiya. Sun yi abun kunya a su dan baki an fara makaya. Wasu na ta shirin hijira, muka ce musu dan Allah ku tsaya. In ka san karin magana, wani zai magana ya tuna da jiya. Na biyo hanya ɗoɗar suna in gaba an hauka makaya. In cinikin a saya a biya, in an mana adalci na taya. Ni na san iya tsawo baya wuce dai kayi da wuya. Mu ne a ciki, su ne a kwana.
Masu gudu su gudu.
Ga rara fannin magana.
Masu gudu su, masu gudu su gudu.
Aminu Bello Masari ce mu faɗi.
Masu gudu su gudu.
Wancan ya faɗi, wancan ya faɗi sama.
Masu gudu su gudu.
In ka san kai sata ka gudu.
Masu gudu su gudu.
Ku gaya mabarayin can su maza.
Masu gudu su gudu.
Ko yi sake janaral ya ritsa.
Masu gudu su gudu. Gudu su gudu.
Rabilu ɗan Ibro tilas na faɗi.
Masu gudu su gudu.
Allah ya ji kansa ya mai rahama.
Masu gudu su gudu.
Baba na tunani yana da kari to. Kana haɗin samadin sarkin mulki shi ne da sama. Allah sarkin sarki ka iya mana mi waƙar mu gama.
Jama'an garin Laushi,
Tilas ainihin sabi da
na tabbatar da cewa yau rana ne da ya zama mana ranar farin ciki, kuma na tabbatar da cewa mai girma shugaban ƙasa ba zai ji kunya ba saboda irin yawan jama'an da ya gani.
Yawa, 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 haka ake so.
A'a, wannan tafi bai isa shugaban ƙasa ba, a sake tafi. Yawa, yawa. Shugaban ƙasa ne fa da kansa, saboda haka don Allah ku sake masa tafi. Ba tare da ɓata lokaci ba, shi kanshi ya ganin ma idonsa, ya ga irin yawan jama'an da suka taru a nan. A yanzu zan gabatar da gogon naku, wato Mai Dawa. Yawwa, to Allah saka muku da alheri. A saurara, Allah saka muku da alheri. Saboda haka yanzu ina son ku saurare shi, ku saurare shi da kyau don ku ji irin bayanin da shi Mai Dawa zai yi.
Allah taimaki Mai Dawa. To jama'a, da saurara jama'a. Ihi, a saurara jama'a. DPD! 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 Ba da goge, ba da goge.
Allah kiyaye ka goge.
Amin. Jama'ar garin Laushi, hakika mu ne muku barka da zuwa. Kuma lalle wannan rana ta zame mana rana ƙalubale a gare mu.
Ƙwarai kuwa. Wannan haka yake.
Abin da nake nufi a nan, mu nuna wa shugaban ƙasa cewa wannan rumfa mun karɓe ta.
An gaida Goje.
Rumfa a gida, rumfa a kasuwa, rumfa a ƙofar gida, rumfa a cikin ɗaki. Don haka, har kuma a gurin zaɓe ma rumfa ce. Don haka ina kira a gare mu, lalle lalle ranar zaɓe mu fito kwanmu da kwarkwatanmu, maza da mata, mu ba wa rumfa. Gaskiya ne, gaskiya ne.
A a a a kai.
Soyayya ne, soyayya.
kai Ya.
Soyayya.
Sun fi fara jifan mu. A ni abin da bani so shi, ka gane ko? Jama'a su gane cewa ana jifan mu ne, gara mu ƙoƙarin
To, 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 alhamdulillah, alhamdulillah. Duk da cewa mun gane cewar ganin rana ta take ne ba mu sha ruwa ba. Ihi. Duk da cewa mun fahimci cewar mutane akwai rashin mutunci, siyan ku aka yi, kuka kawo Ku ci mutuncin mu. Gaskiya ne.
Gwamnan giwa mai ban tsoro ɗan Shehu.
Muka lawa da jamu da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina zuwa, bari ne ma.
Ina za ka nika? Wai kai.
Ya labai, ba kwana leƙa ba.
Can wurin ƙarfe ki.
Ya can a rufe yake, kasan mutum goje. Haba dan Allah. Sai ka ce marasa gaskiya, duk layin da muka bi an jefe mu, duk layin da muka bi.
Allah ya taimaki mai dawa. Muna ganin wulakanci a ƙasar nan. Babu inda ba mu je ba daga kudu har arewa. Ana yi mana rubuta yadda ƙasar sababbin shedanu.
To.
Na dina ta kumbura.
Iyalan. A lafiya lau.
Hanya ba kuɗe wani yaron nan ya wurgo mun kuwa.
Na kai daɗe.
Allah bai.
Na kai daɗe.
Me wannan?
Na su human leader ne.
Wai umman wa?
Shi ne an ce ne su human leader ne.
Da yanzu me mafita?
Wallahi ni ma ranka daɗe ba sani ba. Saboda kaga ni ba abin da ya fi damuna yunwa. Kaga jifan nan ni duk bai damun ba.
Kai, ya za ni ka je ka gano mana.
In je ina?
Ka hanya
A gaban ka fa kana ce ni dinga dura ashirin na zagi akan mambari, ga wanda bai zagi ba kuma shi a gane ma waye shi ba tsaf zai iya zuwa ya
Ku je da shi.
Da.
Da shi ɗan sanda.
Sai dai ka biyo baya.
Kai katan banza. Katan banza.
Kar ije je shi.
Wai ne kayan mutum kuma da shi ke tsiri shi ne gaba.
To kuma kai ranka daɗe, kai ba goje ba ne wannan da hukuma ta bayar, kai ba ka fi jeji.
Yare duk a lokacin wani goji. Gojen banza, gojen wani.
To yanzu ya ra'ayi?
Eh, ku je ku je ku.
To.
Eh.
Ni fa na yanke shawara. Jam'iyyar nan ni hijira zan yi, wallahi barin ta zan. Barin ta zan. A mai da mu shedanu duk inda muka bi bakin jini sai ka ce 'ya'yan shafa.
Idan muka ce za mu yi haka yanzu, to mun faɗa.
Ina da garanti, ina da yaƙini motocin mu kaf an ƙone su.
Salamu alaikum, ranka daɗe. Mutu ai ya samu hanya.
To mu je, mu je, mu je, mu je.
Masu gudu su gudu.
In ka san kai sata ka gudu.
Masu gudu su gudu.
Ku gaya mabarayin can su maza.
Masu gudu su gudu.
Ko yi sake janaral ya ritsa.
Ko ubansa ne buzu. Ko ubansa ne buzu. Sai me? Magana. Magana. Ka san in magana ka ta shafi wannan jifan da aka yi mana, wallahi zigidir zan yi umma mugun duka a ɗakin nan. Mutumin duk da ya zo kuma ya cece ka, sai na huta shi da wuka wallahi. Uban waye kuma ya mai wani shegen ne yake. Mr. President. Ranka ne, alhamdulillah. Ai da jin magana kana san kun sha. Ah, kai mun sha, mun sha, mun sha.
You are very stupid, my friend.
Yeah?
For God's sake, I am the president of this country. Wallahi bakin ku ɗaya. You are all the same. Haba, garinku a zo a jefe mu kamar shedan? What is all this?
Ah, wato ranka daɗe, ka fahimta. Akwai lauje cikin naɗi ne a cikin wannan fa abin da aka shirya mana. Mu mun tabbatar cewar akwai wani wanda isa ila bai isa su isa yaran nan wannan jifan wallahi. Wato ranka daɗe, ka fahimta, a baki ne yake nuna cewar shi dan jam'iyyar mu ne, amma ƙarya yake a ɓoye dan wancan jam'iyyar ne shi ranka daɗe.
Kamar yaya bayan fatin mu ɗaya? Enough is enough. I am in charge. Ni na san cewa bakin ku ɗaya da kai da party chairman, dukkan ku gaba ɗaya, I will deal with you. I'm giving you 6 hours to come to Abuja. Wallahi ba ku isa ba.
A gaishe da
Idiot.
Tab. Ah. Kai.
Ikechukwu, tell Ole Kama to come and pack my things. Let's leave this stupid village. Me. Whether they like it or not, I will be president again.
Wato, mun san wani abin da Allah ya kiyaye.
Kiyaye ba. Jifan nan ba su ya shafi shugaban ƙasa.
Ranka daɗe, ai ba dan Allah ya tsare ba. Wani takalmi ne na roba. Ba dan wani ɗan sandan nan ya ce ba, ranka daɗe, da aka wulwulo takalman da yanzu yawa president rugu-rugu a kumatinsa.
Ka ce wani makauniya za a yi.
Allah wallahi yallaɓai. Da yanzu an yi barin makauniya.
Wato kun gani, wallahi ba jifan nan ne ya dame ni ba. Wani kunkume mun dutse da aka kunkumo mun shi, ko dai kankara ko kuma dutsen wuta aka nannaɗe a wani wajen a gwauza mun shi a hanci.
Yallaɓai, kai kana taro yaushe ka gani?
Ka ji shi kuwa? Gawo kamar ana saran itace. Yau yawa a cikin ku waye ni ji na zancen yan tauri?
Ni ne magana 'yan tauri. Guda nawa ake so a kawo su rama mana wannan cin mutuncin da aka yi mana, su shiga tsakiyar gari su yi rubutu?
Biya kwaci kafa.
Mota 100 za a yi mun ta yan tauri.
100, yallaɓai?
100. Kowace a ciko ta da 50 ko 60 na ɗan tauri.
Ina ma laifin 50.
A fara jarabawa da 50.
Yawwa.
100 za a zubo min da na ce kowanne in za a yi mun, in ba za a yi ba a bashi.
Allah.
100 nake so. Ha! Kowane ɗaya a cikin 'yan taurin nan ya riƙo bindiga ko gariyo ko barandami.
In an kawo mota 100, suwaye za su zaɓe mu a garin?
Kai! Kada ba ka manta, sojoji namu ne, 'yan sanda ma namu ne. Ka fahimta?
Idan muka faɗi garin Laushi, akwai gagarumin matsala. Dukkan ɗan siyasa, duk daga kansa duk jama'arsa, ya ci mazaɓarsa shi ne burgewarsa.
Kawai.
Kai, kar bakin ka ya sake faɗa wannan magana. 'Yan sanda namu ne, sojoji namu ne, mulkin yana hannunmu. Dan mun rasa Laushi sai me? In bakin ka ya sake cewa wai in mun faɗi Laushi, da kai da wanda suka jefe mu, sai na ci uban one by one.
To ranka ya daɗe, akwai wata magana.
Wani me?
Ka san yadda za ka yi da sakatariyar su ta jam'iyya.
Of course, you get the point. Ka kawo magana. Ban kama wuta wuta zan sa.
Taba mu ga komai ya faru, Allah kai mana maganinsa. Yau da gobe wuya gare ta, don abu ne jigawa da dori.
Ranka ya daɗe, ko za mu iya sanin shirye-shiryen da kuke yi na ganin an gudanar da zaɓe mai inganci a wannan lokacin?
Shiri kai, mun shirya, kuma mu ne ma muka shirya sosai da sosai. Ba ni kuli-kuli. Da farko dai, wannan karan ba za mu yi aiki da jahilai ba. Za mu yi aiki da manya-manyan masana waɗanda duniya ta na'am da su. Domin kuwa mutanen da muke son su kasance masu kawo mana sakamakon ƙuri'u na kowace jiha manyan mutane ne a cikin al'umma. Mutane ne wanda suka kai matakin farfesa-farfesa, kuma suka riƙe manya-manyan mukamai a manyan jami'o'in wannan ƙasa. Su ne za su karɓo mana dukkanin wani sakamako na ƙuri'u na kowace jiha.
To, ranka ya daɗe, sai kuma me?
Ha? Sai na'ura wacce take tantance masu ƙuri'a a hannu, ma'ana card reader.
A ranka ya daɗe, a baya ka yi magana akan na'ura. Shin an taɓa amfani da na'ura a zaɓuɓɓukan ƙasar nan da suka wuce a baya?
Shi yasa na gaya muku mun yi shiri na musamman domin kaucewa dukkanin wani aringizo na ƙuri'a. Kuma Kuma ita wannan na'ura, na'ura ce da za ta tantance dukkanin wanda yake da rajista a hannunsa. Kuma ita wannan na'ura da ke ganinta, ba a taɓa amfani da ita a wannan ƙasa ba. Kai, ba ma ƙasar nan ba, ina mai tabbatar ma duk duniya ba su san hikimar wannan na'ura ba.
Ranka daɗe, me amfanin wannan na'ura?
Ita amfanin wannan na'ura shine abin da ke gaya muku. Za ta tantance dukkanin yatsu na masu ƙuri'a a hannunsu, kuma ta tabbatar da hotunan da yake kan ƙuri'arsu su ne suka zo da su wajen wannan zaɓe. Sannan babu mai kaɗa ƙuri'a sai ta tantance ka. Tana tantance wanda ya rijista ne, amma matuƙar baka yi rijista ba, to ko ƙanshin wajen zaɓen mutum ba zai jiyo ba.
Ranka daɗe, ina da tambaya. Menene sirrin ƙuli-ƙuli da ruwan shayi da kake ci? Na gani muna tambayan ka kuma kana amfani da shi.
Ayya, ai kun sauka daga kan hanya. Wannan ƙuli-ƙuli abin da ya shafi personal rayuwata ne. Ku yi min tambaya kawai akan abin da ya shafi zaɓen ƙasar nan.
Ranka daɗe, akwai sauran tambaya guda ɗaya. Muna so mu sani jam'iyyu nawa ne suke da 'yan takarkaru, sannan mutum miliyan nawa ne za su kaɗa ƙuri'a.
Ka zo da tambaya mai matuƙar amfani da ma'ana.
Ya haƙuri, gashi nan zuwa.
Jawo baya, jawo baya, jawo baya, jawo baya. Ai ranka daɗe, sun yi wannan mutane. Yanzu kai da yake go iya ce ta haife ka, jaka ce ta haife ka. Wa'annan mutanen kana tunanin cewa za su tashi gari?
Ranka daɗe, wannan za su iya abin da za su yi. Sun isa.
Da Allah ku tsaya, da Allah ku tsaya. Garin da nake so ku je, Laushi da nake so ku shiga, aiki ne ba ƙarami ba. So nake ka zo mun da mota 100.
An gama.
Cike da 'yan tauri. Su banka ma cikin garin nan. Duk mutumin da suka samu kai su bari ma sai an tada mutum ko a daure yake yi. Su tada.
Ranka daɗe.
An gama, ranka daɗe.
Na ji kana ce a shiga cikin garin Laushi.
Kwarai kuwa.
Iyayenmu ne ba cikin, ranka daɗe.
Kawunsa Haruna Bauchi, ina ganin sanda ya ɗago fiyo ta Allah ka nuna.
To amma
ya cika ke wa'al.
Dan ubanka kawunka.
Amma ranka daɗe, ranka daɗe, a ce iyaye dai dan abin da ya. Yana bai haƙuri dan Allah da Allah. Kowa ma asara. Wallahi.
Ka yadda ka tattara su, ka kai su can ɗakin. Ka ajiye su, ka je ka tattaro inda mutanen ku zo ku tafi.
Ni kashin burburi, ƙawanya ƙawanya, yara sun gani suna zobe ne, manya sun gani suna alatsi ne. Ni wandan dare jakadan mutuwa, ni ga saki bakar gada sha jifan matsiyata, ni wankan wuta a yafa ɗaiɗai, ni agawagi a shani kima kima, ni kunkunge farautar akurki.
Yanzu ke malam, yanzu ga irin inda halin da muke ciki, ruwa ya riga ya ciyo mana, ruwa ya janyo wa ɗan kada. Saboda Allah ka duba ka ga sai shafe shafe take, sai ka ce wacce aka haifa a kamfanin fanti.
Haba, ke ma anti, ai haka ba daidai ba ne. Ga abin da aka zo yi domin shi, kya je ki ɗauko foda kina ta shafawa a jikin mazaje, kuma mazajen ma da ba naki ba. Ai ba daidai ba ne wannan.
Da Allah Madugu, ka yi haƙuri, ka ji? Ka san a rayuwa na ba abin da nake respecting irin fuska na. Sannan kuma ba na so ya daina sheƙi daidai da minti ɗaya.
Eh?
To yanzu duk ba wannan ba. Wannan shine nake so in gaya maku halin da ake ciki yanzu. Shugaban hukumar zaɓe ya fito da abin da in ba memba a bai hankali ba, in ba an yi taka tsantsan ba, to so yake ya taɗiye gwamnatinmu ko kuma ya kawo abin da zai haifar da rigingimu a cikin ƙasar nan. Domin yanzu shigo da na'ura ya yi, duk waɗanda za su kaɗa ƙuri'a na'urar nan sai ta tantance su, kuma ba wata hanya, ba wata kafa da za a samu a yarin gidan ƙuri'a in aka yi amfani da wannan na'ura. So kaga a nan hanyoyin da muke bi mu mai da 10 ta zama 1000 ya toshe ta. Kaga akwai sabata a cikin lamarin nashi.
Malam, ai sai mu ruɗa al'amuran gaba ɗaya, mu haɗa babba cikin ƙarami, mai kwaɗo mai wake da shinkafa. Duk da dai na ga ba mu da wata alamar nasara a wannan al'amarin, saboda wancan mai jar hula ba barin mu zai ba.
Kai kana nufin mai Kano?
Shi mana.
Mai Kano me zai yi?
A'a, shi mai kanan kaga kai minista ne, ni kuma tsohon ɗan siyasa ne. Ka duba shekaruna da na daɗe ne a cikin harkar nan ta siyasa. Ka duba antu gogagge 'yan duniya ce, kuma ka duba shi ɗan fari yadda ya ƙware a iya awo da cefane a raba al'umma. Haka wannan biyu ce ta haɗu, ko kuma in ce ma huɗu ce ta haɗu, amma duk da haka wallahi sai mun yi da gaske, ba kuma mu da wata alamar ma nasara kurum kurum.
Ni wallahi ko sunansa aka kira sai in ji gabana yana faɗi.
Haba, saboda me? Kana ɗan takara?
Tsoronsa nake wallahi.
Malam, ai ya zama farilla tusa ga mai bacci idan aka kira shi gaba ya faɗi. Ka tuna fa bawan Allah nan irin gwagwarmayar da ya yi, sai da ya zama jan hali jan aiki jajirtacce. Kuma ka tuna fa kafin ya zama gwamna irin maganganu da kalaman da ya dinga faɗa, ba tsoro ba fargaba, kuma duk mutumin da ya taka shi sai ya kalle makai. Baka ji wani abu ya fito da shi ba, maganin ma aha.
Eh?
Kana baki. Duk. Ai ya judu ne yau ma judu, rabi mutum rabi ibilihi.
To.
Ka duba fa. Na sai attarugu, na sai tattasai, na sai tumatir, na sai albasa. Na gama ihu na gabaki ɗaya, amma duk a banza.
Haba da Allah Yalo, kai da kayan ban dariya kake wallahi. Ban da kai waye yake siyasa da kayan gwari? Kayan da idan alkadarin shi ya tashi karyewa abin 10,000 sai ya koma 500.
To yanzu duk ba wannan ba. Let's go into the business. Ni ma na yarda da maganganun da kuka yi, domin gaskiya Mai Kano ɗan ta'adda ne na ƙarshe, kuma ba ganin mutuncin kowa yake ba, komai zai iya akan zaɓen nan. Bari shi inda ya samu sa'a ma yema talakawan jihar da baibayi, kusan dukkan jihar nan kowa na tare da shi. Yanzu kamata ya yi za mu je wajen Mai Rumfa, kuma ina son mu je da murya ɗaya. Kuma wannan damuwan da karyan da muka yi, ba na son wani ya nuna karaya a gabansa, domin mu karɓo kuɗin da za a zo a hidima.
Ni babban buri na kenan, mu je mu karɓo in samu abin da zan zuba aljihuna. Kullum.
Ana maka maganan gaza a gabanmu, ga sanata, ga ɗan takarar gwamnanmu, ko da shi Rumfa ba zai ci ba, amma dai waɗannan zaɓe mu tabbatar da cewa mun yi nasara mun ci su, tun daga shi ana gab da ciwo bashi don hidiman zaɓen nan. To mu nuna mashi da ƙarfi da duk wata hikima da za a yi da duk wani barazana da za mu nuna, mu nuna mashi za mu kawo jihar nan. Alabashi in mun dawo abin da Allah yi shi kenan. Amma dai sanata gashi shi kan kanshi tuntiri ya zama gwamna. Wancan karan ba a yi nasara ba, amma wannan karan in Allah ya so da koma ya za a yi.
Mu dai ji kuɗin dai.
Wannan haka yake.
Ana magana ne ta yadda za a kawo kuɗi, ba maganar kuɗi ba. Kai kuma ta kuɗi kake kowane lokaci.
Ba dole ban magana kuɗi ne, su ne a gabana.
Ranka ya daɗe, bai kamata abin da yake gaban maka sawa maganan abin duniya a kai ba. Wai ma mai haɗa ka da wannan jan hula? Su suke ce mana mutunci a jihar nan.
Kuɗin ne dai suka ja na rikida ko ina ina nan ne.
To amma dai gaskiya in haka ne, Baba Tsoho, kana da matsala.
Bai yiwuwa a ce ni in shekaru irin naka, shekara 85, a ce har ina da sha'awar dala ta shigo hannuna. Me zan yi da ita? Haba da Allah.
Abin dariya, yaro ya tsinci haƙori. Wai dama shi mai shekaru irin na baya son kuɗi? Ai ni yanzu nake tashan san su, yanzu nake tashan shaƙan ƙanshin dala da ka ganna na. Ni fa koren kuɗi in ji ƙirr. Ai ni yanzu da zan samu wata falle biyar yarinya in karanta da samari, wallahi kasa zan saki kuɗi in aure ta. Ba fa irin ki ba, wallahi ba irin ki ba. Wannan fuska kamar kwara ya goho, kin mulmule ta kin shafe ta, ba irin ki ba, yarinya nake nufi.
Distinguish.
Babban kan buɗan Usman.
Sai lafiya Alhaji Mamman.
Gwamnan giwa mai ban tsoro ɗan shehu.
To, mu dai a nan kamar yadda ka sani ne ba mu da matsala. Domin ko babu komai, kowa tsoron mu yake. Mu ke da jama'a, mu ke da ayyuka na gani a ƙasa wadda duniya za ta gani. Jiha irin taku ita ce take da matsala idan aka yi la'akari da matan shugaban ƙasa daga jihar ka ta fito. Kuma bisa ga dukkan alamu malafa sun jajirce ba za su bari ku kawo kujerar nan taku ba.
Kada ki damu, jihar ne ruwa a hannun yake. Kuma duk da matan shugaban kasa ya fita daga jiha ne, kuma mutanen jiha ne suna yi wannan party mai rumfa wannan. Duk da haka ba masara, masara kadan ne a wurin.
Babaira, yau rumfan da babu sanyi, in ban da zafi ba abin da rumfar take bayarwa. Wato ba ku sani ba ne, mutanen nan sai mun musu da gaske. Idan ba a musu da gaske ba, wallahi wallahi ba ƙaramin kuɗi za su kashe ba a lokacin zaɓen nan.
To haka mu ma daga nan namu ɓangaren ba mai niyyar sassautawa ba, za mu kasa, mu tsare kuma mu raka. Mutanen nan lallai ina tabbatar maka ya zuwa yanzu sun tsorata. Ganin za su faɗi wanwar, har ma ƙoƙari suke yi shi shugaban zaɓen su hana shi amfani da na'urar tantance katin ƙuri'a. In ma ba ku san da wannan ba ku sani.
To, ni ina ga shawara. Me zai sa ba za a nemi Mai Jigawa ba? Tun da Mai Jigawa ya tsohon ɗan majalisa ne, kuma yana ma'amala da 'yan jaridu na ƙasashen waje. Kai ba ma 'yan jaridu na ƙasashen waje ya tsaya kawai ba, yana ma'amala da ƙungiyoyi na masu sa ido. Kaga zai iya zama ya yi conference da su, ya gayyato su, su zo ƙasan su sa ido. Ya kuma yayata 'yan jaridu su yayata manufan da ake ƙudurin yi kuma ake da niyyar yi.
Kana nufin ya gayyato mana 'yan jaridu da kuma ƙungiyoyin sa ido su sa ido akan abubuwan da za a yi mana a ƙasar nan?
Yawwa, abin da nake nufi.
That's good.
Yawwa.
Ai ba za su iya yi komi.
Za su iya mana. Ba za ka ce ba su iya komai ba, mutanen da suke da shugaban ƙasa a ce ba su iya ba. Kawai dai ni dai na san cewar shugaban zaɓen nan, na san mutum ne jajirtacce, mutum ne mai kafiya. Idan ya tsaya akan abu ɗaya, to ya riga ya tsaya kenan. Kawai ina da garantin sani shi. Amma Mai Kano, me zai hana ba za mu nemi Mai Adamawa ba? In ya so mu nemi shawarwari irin nasu na 'yan baya akan wannan abubuwan da muke ciki.
To, zan neme shi a waya, in ya so sai in nemi lokacinsa. In so mu je mu zauna mu tattauna da shi don jin irin ci gaban shirye-shiryen da muke akan wannan nasara tamu.
Gaskiya ne.
Na kira ka ne mu gana ba don komi ba, don na san ka fi kowa iya rashin mutunci da rashin kunya. Kuma don ka yi haka Mutuncinka ta zube ba komai ba ne a wajenka.
Babu abun da ba zan iya yi a kanku ba. You and Oga, I can do anything, I mean anything for you. Especially you, madam. Especially you. Saboda ke ce kin daure mana gindi. An ba ni minista ne yake nan. Na yi abun da na so. Na samu abun da kuma na so. Me ba zan yi ba?
I want you to close your eyes and do anything you can do so that we can win this election. Ko da mutuncinka zai zube.
Madam, an gama. An gama. Magana mutunci na zube ma kada ya dame ki. Ni da ma madam, ko gidanmu ban da mutunci. Ai ba ni da wani mutunci da zai zube. Dama babu bare zube.
You know say remain one week to election. Although je na ji mai gida na so ya kira jami'an tsaro su je su tayar ma da shi shugaban zaɓe hankali saboda kar a yi zaɓen na lokacin da ya kamata. Kai kuma abin da nake so da kai, don't allow our party to lose in our states. Kada ka manta, muna da matsala da ɗan mai ci. Ɗanmu ne, yana sa kayanmu, amma baya tare da mu.
Kada ki damu. Zan horar da 'yan ta'adda masu tada kayan baya, 'yan rigima. Za mu horar da su. Za a zo a tada rigima. Ku dai ku samo mana 'yan sanda, ku ba su cin hanci su shiru. In yi wasa, ko akwati ɗaya ba zai samu ba bare biyu. Mada.
An guje.
Mada. Madam.
Ya aka ne mai gurmi na Fatima ɗan Sale baban
Kaza mai ɓoye riya, babu rabon shaho bare gare.
Yanzu ni a gaskiya wannan al'amari ya fara bani tsoro. Saboda idan kuka duba duk jihohin nan inda muka sa gaba muka je, tituna ba kowa, shara tas. Sai motocin da muka je kawai su ne suke ta ruri a cikin gari. Ba mutanen, ba kowa. In stadium muka shiga, babu kowa a ciki sai yaranmu da muka ɗinka ma uniform muka ba su suka sanya a cikinsu. Su ne kawai za mu gani a ciki. To, yanzu dai hana rantsuwa, mutanen ku dai jami'an tsaro an ba da tsaro. Su kaɗai zan iya faɗa wajen nan an ba da gudunmuwa, ba zan kushe wannan ba.
To ai ranka daɗe, duk da aikin nasu da ake cewa suna yi, suna yi, wannan bai hana a yi mana ruwan fiya wuta a cikin jihata, fiya wuta ta gabar, ta yamma, ta kudu da arewa, da ƙyar na samu na kuɓuta da wani yaro ya sheƙa min, ina ta dutse ya saka a cikin fiya wutan, ina raka mishi a nan je kake karɓi sai dawo na ce Allah ya isa ne kar.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Allah ya tsare.
Amin.
Ni ma abin iya ban mamaki. Mutanen ƙasar nan kamar ma sun daina tsoron jami'an tsaro gaba ɗaya.
To, yanzu dai wannan ya nuna dole ne sai an yi amfani da kuɗi. Mun zauna da shugaban ƙasa, mun yi magana, lalle a fito da kuɗi. Ko da kuɗin ƙasar nan ba za su isa ba, ya bani dama in je ƙasar waje in ranto kuɗi, a yi basaja, tafiyar wani aikin za a yi. Wannan kuɗi ba za su kasa naira biliyan 100 ko sama da naira biliyan 100 ba. Sai mu zauna a karkasa su, kowace jiha a ware musu nasu domin a rikita data. Kun san talakan ƙasar nan fa yana da wasu matsala guda ɗaya, da ka ba shi kuɗi sai ya manta da wani abin da ka yi masa na lalata a can baya. Wannan shi ne.
Wato ranka daɗe, ban tari numfashinka ba. Wannan mutum fa da muke ganin cewar mai gaskiya ake cewa mai gaskiya ne. Ranka ya daɗe, kuɗi fa ba sa tasiri a tsakankanin talakawa. Ranka ya daɗe. Ta kai talakawan ne ranka ya daɗe suke tara masa kuɗi wanda zai shiga wannan takarar da yake nema.
Ranka daɗe, abin mamaki. Yarinya ce 'yar shekara 5 ta fasa asusunta. Kuɗin da yake ciki ta kwaci kuɗin ta kai masa. Sannan kuma ma
Dakata, dakata, dakata. Wai ka ne masa kamfen ne in sani ko kana yin wace irin magana ce wannan? Duk waɗannan maganganun da kake ban bana jin daɗin su ba. Wannan wace irin magana ce to? Ni ne mataimakin shugaban ƙasa. Wannan magana da kake tana nuna maka ma na ma kusan sauka daga ma kujerar mulki ke.
Allah ya taimake.
Kuma ka san matsayin mataimakin shugaban ƙasa a wannan tafiya. Ba ƙaramin abu ba ne ba. Me ya kawo da wannan maganganu?
A ranka ya daɗe, Allah ya huci zuciyarka. Ina ganin cewar tun da kace za ka nemo rance a wajen shugaban ƙasa ko kuwa ka shigar da maganar nan, to ya kamata a karɓi a ranto kuɗin nan a rarraba kowa ya
Adalla. Madalla.
Wannan ina ganin abin da zai kawo mana sassauci da kai ga baki ɗaya, ranka ya daɗe, addu'a ya kamata a yi yanzu.
Madalla.
Kawai ka kawo mana sirrin Fatiha.
Madalla. Kurin. Nemi fatiya kurin ita ce magani.
Wai wa mana ita.
Ni wai? Eh?
Fatiha ne ce.
To, a nemi wani ya karanta shi, ka san ita wahala gare ta.
Ba komai da kai, ba komai, ba komai. Muna musulmi a ce mu kuma mu kasa yin addu'a. Mu ɗebo alshe kumu kafa 46 shida. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Hada yau. Ai gaba sha ko duk wani shedan bilal ne, duk wani shedan da yake wallahi mun gama shi kai. Haba, muna musulmi a ce mu yi addu'a. Haba, duk mutumin da bai iya fatiha ba, Allah ya tsine ma albarka.
La ilaha illallah, babu sai Allah.
Ina so ku gane cewar hankalin shugaban ƙasa ya yi matuƙar tashi, saboda ya lura ya ga cewar ƙasar nan ta riga ta ɗauka, babu wanda ake ambatan sunansa sai wannan mai gaskiya ɗin. To saboda haka ina so ku gane wani abu. Shugaban ƙasa ne ya naɗa ku, kuma zarcewar ku akan mukaman da kuke kai ta ta'allaka ne ga nasarar zarcewarsa. Idan har shugaban ƙasa aka ce ya zarce, to tare da ku aka zarce. Idan kuma aka ce ya faɗi, to an faɗi tare da ku. Dole sai kun gane wannan. Eh. To ai kaga wannan da kuke gani fa gagarau ne fa. Ina so ku gane cewar ba ƙaramin kuskure aka yi ba na bashi wannan mukamin nan. Dole sai kun yi da gaske. Kuma shi da kuke gani jajirtacce ne akan gaskiya. Mu kuma ba kan muke ba, kuma ba ma tare da wanda yake mai gaskiya ne.
Ai kamar yadda ya gaya maka, kar ka damu.
Kamar yadda na shaida muku, dukkanin wani kudurce-kudurce na wannan hukuma tamu dangane da sha'anin wannan zaɓe su ne a nan. To amma a matsayin ku na manyan jami'an tsaron ƙasar nan, ban sani ba ko kuna da wani ƙuduri ko wata shawara.
Profesa, mutanenmu ba za su yi da wannan na'ura ba.
Kuma wasu ma cewa suka yi tsotsa jini take, wasu ƙauyukan kuma cewa suka yi ɗaukar hoton mutum ake yi, bayan kwana 2 a sace shi.
Ba ma wannan ba, da yawa daga cikin na'urorin nan da aka kawo ba sa aiki, ba sa aiki.
A ya kamata ku ji tsoron Allah, domin magana ta gaskiya, wannan ƙorafin da kuke ni bai zo gabana ba, kuma na tura abokan aiki na ƙauyuka sun yi atisaye na wannan na'urar, babu wanda ya ce min akwai matsala, tana aiki garau. Magana ta gaskiya, sai dai idan ba kwa so a yi zaɓe mai inganci.
Look, Professor, ya kawo wannan magana. Ba mu so a yi zaɓen ne za ka gan mu a nan kullum muna kai da komowa akan wannan magana guda ɗaya. Mu muna son mu san sahihancin wannan na'urar ne kawai.
To magana ta gaskiya, ita dai wannan na'ura ita ce za ta rage mana yawan ƙorafe-ƙorafe da aka yi a zaɓen baya, domin babu wanda ya sai zai kaɗa ƙuri'a sai ta tantance shi.
Malam, an ce maka ba a son na'urar nan. Ba ma son ta.
That's all. To ai ita dama wannan na'urar ai ba a yi ta don ku ba, don masu zaɓe aka yi ta.
Professor, ɗan excuse namu. Ka je waje.
Okay.
Idan ana da raye da uwa ake, in ana magana Najeriya, bar a ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta mutu, tabbata tuta ce mutana.
Yanzu ne makoma yanzu.
Yau muna da Mr. President.
La ilaha illallah, babu sai Allah, ana ka taimaki soja to ko gidan ko da daji, ko a bakin daga to ko gidan ko gun yaƙi.
Yes sir, Mr. President. Wallahi ya tire. Ka san shagin taurin kai ne da shi. Eh, an gwada shi da kuɗin ma yaƙi. Okay sir. Eh, ina ganin abin da ya kamata a yi kenan, sai dai mu tafi plan B din.